Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma a cikin wannan shiri alhamdulillah muna tare da Honorable Amanullah. Honorable Barka da Ya hanya?
Muzammil, salamu alaikum. Alhamdulillah, Muzammil.
To masha Allah, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta nan ta cibiyar nan ta FIDAC. Dr. mu ne maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Muzammil.
Abubuwa da yawa sun faru, muna kwaso batutuwa kuma lokaci ya cin mana.
Gaskiya ne.
Dokta, kamar kaga makon da ya gabata akwai batu da za mu na Salaman mu kuma mu shigo ba, amma dai sai yau za mu fara da shi.
Gaskiya ne.
Amma kafin nan,
Kuma ni ina ganin, honorable, kafin mu shiga cikin shirin a gurguje, akwai wata sanarwa da ya kamata mu
Na'am, doctor.
Na'am.
dan yan uwa su amfana. Ka san gwamnatin tarayya ta ce za ta raba wa matasa a daidaita sahu masu amfani da CNG guda 2,000. To da Allah muna sanar da al'umma, duk matashin da yake son ya ci gajiyar wannan abun, ga portal ɗin da za ka shiga ka ba da bayananka. Ga shi nan www dot sai kalma ta youth.
Youth, matasa.
Cng.ng. Duk wanda yake sha'awa, to da ka shiga sai ka ba da bayananka, za a raba wa mutane guda 2,000. Sannan abu na biyu, gwamnati ta ce za ta koya wa mutane harkar walda. Za a ɗibi mutane, gwamnati ce za ta ɗauki nauyinsu, wata ɗaya a yi musu training, an gama, abun ban sha'awa, gwamnati za ta ba su kayan aikin kyauta da injina da makamantansu. Shi ma duk wanda yake sha'awa sai ka shiga www dot sai MSD, kaga M ɗin Ministry na Steel Development, .gov na kamar gwamnati ko .ng. Shi ma duk wanda yake sha'awa zuwa ƙarshen watan nan za a rufe.
Ya koyi aikin walda.
Sai abu na ƙarshe wanda satin da ya gabata ka yi magana, wannan ku ake wa honorable, waɗanda suke da motoci suke son su converting su koma amfani da CNG, to shi mai sauƙi ne, ga hotel ɗin da za ka shiga, shi kuma go dai ta tafiya ko sai cng.ng.
zuwa CNG.
Kuma ƙarshen shirin nan Malam Muzammil zai sake maimaitawa idan mun kammala shirin don mutane su amfana.
Go dot CNG. Amma dokta, wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Shekaran jiya na ga ita wannan mota da aka yi mata conversion din. A ɓoye ne kwano ta kama da wuta.
Ta kama da wuta. Ta kama da wuta. To ai ka san ba lokaci ne, mun so a cikin abin da zamu tattauna mu kalli alfanu da rashin alfanu da abubuwa masu kama da haka.
Magana safety kenan. Ka san abin da ake cewa cost da benefit.
Amma yanzu wannan so muke saboda yanayi na lokaci, al'umman mu ku sani ga abubuwa guda uku.
Gane su hanzarta.
Matasa za a bada a daidaita sahu guda 2,000 masu amfani da CNG.
Ka gane su himma.
A ƙarshen shirin zai sake Wannan shine, sai mu shiga cikin.
Za a sake ta insha Allah. Honorable, mu shiga cikin shirin ɗaurin ɓoye kai tsaye.
Na'am.
Abubuwa da dama suna faruwa a Najeriya.
Gaskiya ne.
Wasu abubuwa sai ga kamar na renin wayo. Abin da yasa na faɗa haka shine akwai wani daga yankin can kudu, ɓangaren Yarbawa, Sunday Igboho. A cikin satin nan yayi wasu abubuwa da ake ganin kamar cin amanar ƙasa ne. Na ƙoƙarin kafa ƙasa ta Yarbawa.
Sosai kuwa. Kwarai da gaske.
Har ana zargin ma yana fitowa yana cewa ba ƙasar Ingila ce ta ɗauki nauyinsa ba, wani abu dai makamancin wannan. Honorable, me yake faruwa ne da shi wannan mutum Sunday Igboho?
To, watan in ka duba su tarihin waɗannan su Yarbawa tun fil azal, tun da aka zo demokaradiyya ta farko ko jamhuriya ta farko ko jamhuriya ta ɗaya, ka gane, tun da Allah ya sa mulki ya zo wurin 'yan arewa, to ba su taɓa barin 'yan arewa sun sha ruwa ba, ba su taɓa barin 'yan arewa sun numfasa ba. Su gani suke mulki, ko ba gane ba, kai duk wani abu ma na duniya ma bai cancanta ɗan arewa ya same shi ba ko ya yi shi, ka gane. Saboda haka in kuma ka duba misali, in ka duba kwatanta adalci misali a mulki da kwatanta kishin ƙasa, ba wai dan ni Bahaushe ba ne ko Hausa Fulani, za ga kowanne ka sa shi a mizani, to al'ummar Hausa Fulani ta fi kwatanta adalci fiye da kowane ɓangare. Saboda haka lokacin da aka zo wannan jamhuriya ta farko, na faɗa maka shi shugaban Yarbawa ko kuma shugaban Action Party a lokacin, shi Chief Obafemi Awolowo, sai ke faɗa musu ma ai Nigeria is just a mere geographical expression, ko ba gane ba, ai ba wata ƙasa bace, ka gane, dunkulalliya cikakkiya, kawai is just a mere geographical expression. Sai suka taso da wannan gillin, ko ba gane ba, a cikin zuciyarsu. Zaka ko so suke su tsorata ƴaƴansu tun suna yara, sai a dinga cewa ga gambar nan. To tun daga lokacin aka dasa musu kiyayya, ko ba gane ba, ta Hausa Fulani. Saboda haka aka zo jamhuriya ta ɗaya, ka gane, Allah ya ba mu mulkin shugabancin ƙasar nan. Aka zo lokacin da aka yi wa su Sardauna juyin mulki, aka karkashe su Akintola. To da aka zo yaƙin basasa, su ba su shiga ma yaƙin basasa ba, kuma ba su goyi bayan, ko ba gane ba, su zama suka yi abin da ake cewa irin yan ba ruwan kaɗin nan, ka gane, suka tsaya akan katanga suka raba kafa, sai da suka ga inda nasara take sannan suka faɗo. Da aka zo jamhuriya ta biyu, Allah dai ya ƙara ba da sa'a, ina faɗa maka, Shehu Shagari ya zama shine shugaban ƙasa. To lokacin da tafiya ce tafiya, na Faɗa maka, lokacin da Obasanjo aka bashi mulki, sai suka fito da wata ƙungiya DAWN, watan agenda ce, abinda suke cewa Development Agenda of Western Region. Ka gane, suka zo da tsarin su da ajandar su da komi. Ka gane, suka zauna, kuma har yanzu ita wannan ajanda din ita ake bi. Kar ka manta, a lokacin da faɗa maka suka kirgi ƙungiya ta OPC. OPC din na faɗa maka akwai wani Frederick Fasehun, ya mutu, shine shugabanta. Suka yi irin abin da ake cewa armed wing ɗin nan, ka gane, ɓangare ne yan ta'adda, inda kaga yan MOSOP sun yi, ka gane, a yanzu wanda ga MOSOP ga ESA.
Me aikin su?
Aikin su na faɗa maka shine ta'addanci. A lokacin za Kwarai da gaske.
Honorable, a ce ta'addanci ko dai wani shiri ne na daban?
Ai Ta'addanci shine za ga a lokacin suka farwa Hausa Fulani tsakanin Lagos ko kuma yankunan Yarbawa da kisa. A lokacin na faɗa maka, in ka san tarihin Shagamu, za ka ga kusan rabi, ko ba gane ba, Hausa Fulani da ko Hausa baki ɗaya. Yanzu in ka je Shagamu, ina faɗa maka, bai faka ƙirga Hausawa cikin hadu ba, sai da suka raba su da dukiyoyinsu, suka ba raba su da rayukansu. Aka samu wani ɗan ta'adda, shi yake manajan ɗinta, wanda ake ce mushi Gani Adams. Ka gane, Gani Adams ɗin nan yanzu na faɗa maka, saboda ya musu abin da suke so kuma yana musu abin da ake so, aka ɗauki sarauta wadda tafi kowace daraja a ƙasar Yarba, shine Are Ona Kakanfo. Ka gane, sarauta ce ta Chief MKO Abiola, aka ba shi Gani Adams. Ana nan yanzu ta tafiya, na faɗa maka, wannan Sunday Igboho ɗin, ko ba gane ba, ya kunno kai, wanda zaka san kwanaki lokacin Buhari aka kama shi a Benin Republic. Ka gane, sarakunan su suka dinga kai goro suka kai mari. Bayan na faɗa maka anan ya samu wata kabila, na faɗa maka, ya karkashe ta, ka gane, ya raba da dukiyarta. Haka aka dinga far musu a rigagen su da gidajen su, wanda tudu wanda gangare dai, na faɗa maka, aka dawo da shi Najeriya, ita Benin Republic, aka sake shi. To za ka ga wannan ɗan tsakanin nan, ko ba gane ba, daman shi yake ta propagating maganar Oduwa Republic, Oduwa Republic, wa shine a ba su ƙasar su ta Yarbawa. Saboda haka za ka ga ya tafi Ingila, ka gane.
Shi Sunday Igboho.
Shi Sunday Igboho. Ingila nan kuma lokacin da ya tafi, yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana Ingila, ka gane, yana hutu na su kenan. Sannan na ukun su ya tafi, ina faɗa maka, har office ɗin Prime Minister na Ingila. Ka san duk kutun gwila ta yaƙin basasa da sauransu, duk da ƙasar Ingila, na faɗa maka, aka dinga mana wannan kutun gwilar a lokacin da kuma na faɗa maka ma duk yadda za a samu makamai, ka gane, a duniya mai wani yaƙi suka hana su. Ƙasar Ingila suke goyon bayan ƙasar Biafra ta Inyamurai. Saboda haka za ka yi mamaki, na farko ina jami'an tsaronmu na farko kenan, ina ita DSS, sannan kuma ina NIA, ka gane? Sannan wannan Sunday Igboho ɗin ya kamata a ce yana da abin da ake cewa yana cikin watch list. In wata ƙasar ce, na faɗa maka, yadda yana can yana ɗaure rai da rai, ko kuma an tsare shi kamar yadda aka tsare wancan Nnamdi Kanu. Amma kai mamaki, na faɗa maka, yadda ya tafi, ka gane, ya tara gungu, ko ba gane ba, bayan sun kai wannan wasiƙa, ka gane, suka dinga kuma zagin Hausa Fulani, suna ci mana mutunci, suna kaskanta mu. Har a yanzu da nake maka maganan nan, babu wata jarida guda ɗaya, ka gane, ta kudu wanda ta condemning wannan abin da yi. Na biyun su, babu wani ɓangare, ka gane, na shugabanci ko na siyasa, ka gane, ko na mulki, na misali wanda za a ce mashi traditional rulers, wato mulkin gargajiya, ka gane, ko kuma a ce elites, ka gane, masu faɗa aji, ka gane, ko ɓangaren media, ka gane, media ta talabijin misali, ko print media ta jarida, babu wanda ta condemning din Sunday Igboho. Saboda haka in ka duba, na faɗa maka, inda baki yake karkata na miyo yake zuba. To za ka ga misali akwai ɗaurin gindi baki ɗaya na wannan ƙabilu na Yarbawa. Sannan za ka ga misali yanzu abubuwan duk da suke faruwa a arewacin ƙasar nan, za ka ga, na faɗa maka, ƙofar rago da aka yi mana, ka gane, duk da dai an ce bera na da sata, misali daddawa na da wari, mu ma na faɗa maka mun samu nakasu iya nakasu a ɓangaren shugabanni, saboda arewacin ƙasar nan, na faɗa maka, ta zama mareniya, ba ta da uwa ba ta da uba. Yanzu a mana ƙofar rago, ƙofar ragon nan da gangan, na faɗa maka, da irin waɗannan ƙasashen Turai da karnukan farautar su, na faɗa maka, da cikin gida aka kawo mana magana Boko Haram, aka kawo mana magana banditry, aka kawo mana magana insurgency, aka kawo mana yanzu magana ƙwaya, aka kawo mana magana gambling, ko ba gane ba. Kuma na faɗa maka, in bera ma na da sata da wani wari, aka karya mana ƙashin tattalin arzikinmu tun lokacin Obasanjo. To haka suka to da wannan ajanda din, na faɗa maka, yanzu ya zama, na faɗa maka, tattalin arzikin arewa babu shi.
To yanzu menene mafita, honorable?
Ai mafita, na faɗa maka, dole mutanen arewa, ko ba gane ba, a samu masu kishi, na farko tsoron Allah, saboda na faɗa maka ta zama mareniya, ba uwa ba uba, Muzammil. Saboda haka sai an samu wannan crop of leadership, tunda na faɗa maka yanzu rulership ake, na faɗa maka mulki ake, mulki kuma na zalunci, ka gane, ba shugabanci ake ba. Saboda haka in Allah ya cece mu, na faɗa maka, an samu wannan yan arewa ɗin sun tashi sun farka, ko ba gane ba, sun karɓi destiny ɗin su, sun runguma al'ummar su a hannu. Because in ka duba, na faɗa maka, su ake, na faɗa maka, nan ba da ba, in ka duba tsarin shine Najeriya ta zama tarihi ma. Ina faɗa maka yadda aka ai yanzu babu Yugoslavia, ina faɗa maka gaskiya ne, ka gane, babu USSR. Saboda haka ƙasa ce Najeriya, ka gane, mai arziki, ka gane, mai kuma mutane masu basira da ƙwazo. Saboda haka su kuma, na faɗa maka, yammacin duniya da America da irin makarabansu sun sa wa Najeriya ido, ya za a yi, na faɗa maka, su ga bayanta.
Allah ya kyauta, kada Allah ya ba su sa'a. Dokta, abin da yawa honorable ya suka ne wannan, ina ga da yake batutuwan namu da yawa, mu shiga wancan mutum da muka taho da shi tun makon da ya gabata. Akwai rahoto da ya fita cewa tsohon ministan wutar lantarki, wani shaida a hukumar EFCC ya ba da shaida cewa tabbas wannan tsohon ministan a daidai lokacin da aka ba shi aiki a aikin Mambila ya wawuri kuɗi bisa zargi da ya ce.
Ana yi biliyan 33 har da ɗoriya ya je ya sai gidaje.
Haka ne. To kawai ka san ni nan, honorable, abin da ya kamata mu tuna kawunan mu, ka san shi wannan aikin na Mambila yana nan a, ina jin, jiha ta Ko?
Yana Taraba.
Kuma in ban manta ba, aikin tun 1972, kimanin shekaru ina ganin 52 yanzu ake magana a kai.
72, 73 haka yake.
Kuma kar ka manta, shi wannan aikin da a ce tun sanda aka ɗauko shi an kammala shi, to bincike ya tabbatar a nahiyar Afirka gabaki ɗaya ba za a samu waje da ake samar da wutar lantarki ta ɓangaren ruwa irin wannan ɓangaren ba. Duk da kuma gazawanmu wajen yin haka ɗin, har yanzu wannan aikin da a ce za a kammala shi, ƙarfin megawatts ɗin da zai riƙa samarwa na ɓangaren abin da ake cewa hydro electricity generation, ma'ana samar da wani sinadarin makamashin wuta ta ɓangaren ruwa, to da a Najeriya gabaki ɗaya ba za a samu aiki kamar wannan ba. Amma kaga shi kansa wannan ministan, in ban manta ba, a gidan rediyon Freedom aka sako shi, ya ce ya kai ziyara wajen, ko share wajen ma ba a yi ba. To ni abin da ya ja hankali na, honorable, in muka kalli wannan kuɗin da ake magana Eh, ya ɗauka bai ɗauka ba, ni kawai abin da hankali na ya fi tafiya a kai, kan mu manta cewa fa aikin Mambilan nan a gwamnatin da ta gabata rancen kuɗi ne na kaso 85 da shi wannan Exim Bank na China Ya ɗauki dala biliyan 5.8 ya ba da rancenta.
wanda ya wawure. Na haka yake.
To ka gani, wai kuɗin rance ne ake zargin wani kuma ya sa hannu ya ɗebe waɗannan kuɗaɗen.
A dokta, Ai ita bankin da ta ga shiriri ta Najeriya ai bata bada kuɗin ba. Ka san cewa ta yi mu bada counterfund na kashi 15. Ka gane? Sannan su su bata 85%. To wannan counterfund ɗin da za a saka, ai shi ya gagara lokacin Muhammadu Buhari. Kar ka manta ai dokta, a wannan zauren muka dinga bada shawara. Ka san lokacin akwai kuɗi da ya zo tara a ECA account, 3.7 billion US dollars, shi Muhammadu Buhari. Sai ya ce zai ɗauki waɗannan kuɗi wai zai Paris Club refund. Muka ce kar ka kuskura ka yi abu dunkulalle wanda zai kai ƙasar nan tudun na tsire, haɓaka tattalin arzikinta.
Ba a yi ba.
Ba yadda ba mu kururuwa ba. A lokacin da faɗa maka abin da zamu bayar is just 1.8 billion US dollars. Ita bankin wannan na China za ta bada wannan balance ɗin.
To a cikin balance ne doctor yake faɗa.
daga nan sannan kuma doctor, ai ba sannan aka samu shakiyanci, waɗancan kuɗi da kake gani, ita Najeriya ce ta saka on ai a wuri
Wai abin da muke faɗa shine, honorable, ko daga ina ne ya ɗibi wannan kuɗin?
Na'am doctor.
Mu dai muna da masaniya a wannan teburin mun taɓa tattaunawa cewa wannan banki na China ya yadda zai ranta kaso 85, wanda kuɗin ya kama dala biliyan 5.8.
Takwas,
To muhalli shaɗin a nan wajen, idan ma wancan wanda Najeriya ta saka ne ko wannan ɗin, in ka bibiya za ga kuɗi ne aka karɓo su bashi, in fa ta tabbata ya aikata laifin.
Na bashi ne.
Kuma abin da ni yake bani mamaki, kullun cewa ake yi an kwato kuɗi kaza. Yanzu ɗauki case ɗin Emefiele, duk kuɗaɗen da aka karɓo suna ina? Ɗauki case ɗin ita tsohuwar minista ta jin kai, ita Hajiya Sadiya da makarrabanta.
Da makarrabanta wanda suke ƙarƙashinta.
Ɗauki ita kanta ministar da ta gaje ta ɗin, case ɗin nata. Ka ɗauki shi ga su, ba wai mun ine maka magana
Ga su designing.
Kwanan nan ba.
Wannan gwamnatin muke magana. Ɗauki case ɗin tsohon shugaban hukumar EFCC, shi Abdulrashid ɗin na kwanan nan. So duk in ka kalla, honorable, abin tashin hankalin, Najeriya ƙasa ce da ga dokoki. Yanzu daidai da kuɗaɗen nan na sata, gwamnatin da ta gabata a shekara ta 2022 ai an yi doka ta Proceed of Crime Act da aka sa wa hannu. Wannan dokar, Malam Muzammil, ta yi bayani daki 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 ya ya kamata idan an karɓo waɗannan kuɗaɗen satar ya za a yi da su don ƙasa ta ci gajiyarsa. Amma idan ka kalla, ni a wajena duk waɗannan abubuwan da ake na karɓo kuɗi, to ta Bahaushe korar kare ne da ake yi a gindin ɗinya wayan a ci. Kuma abin da zai ƙara baka takaici, Malam Muzammil, dan Allah dan Annabi, honorable, tun daga 1999 zuwa yanzu, ka ɗauki ƙasan nan ka ce da Allah a faɗa maka aiki guda ɗaya tilo da za ka iya kamanta shi misali da aikin Ajaokuta.
Shekara 25 kenan.
Ka san Ajaokuta tun 1994 an kammala kaso 98 na aiki.
Saura kaso 2.
Kuma tun 1979 aikin, faɗa min wai tun da aka da demokaradiyya 1999 zuwa yanzu, Faɗi aiki guda ɗaya. Shi kansa wannan aikin na Mambila ɗin da a ce an yi shi tun daga 1999 zuwa yanzu, faɗi aiki guda ɗaya da kake ganin wa'annan shugabannin siyasa sun yi da za a kamanta shi. Ko ɗauki wannan power plants ɗin nan da ake da su na Kainji da Shiroro da Jebba ɗin, faɗa min aiki guda ɗaya tun daga Obasanjo ɗin har yanzu ɗin a dawar dimokuraɗiyya, akwai aiki guda ɗaya da za ka kalla ka ce in an kamanta da abin da magabatan suka yi an yi shi a Najeriya? Ga masana ilimin abin da ya shafi harkar man fetur, ɗauki matatar mai ta farko da aka, in ban manta ba, 1965, faɗa min wani aiki ne guda ɗaya da za ka wannan. Ka ɗauki ita wadda aka yi da ta Warri ɗin da ta Kaduna ɗin, 1974, faɗi aiki guda ɗaya da za ka manta. So abin da zai baka takaici, honorable, za ka ga maƙudan dukiyar ƙasar tana samu tun da wancan lokacin fa ba a san tiriliyan ba.
A ba a san ta ba.
Kwata-kwata Kwata-kwata.
Ba magana trillion.
Ai magana ake ta millions of Magana ake ta miliyoyi.
Kwata-kwata. Kwata-kwata.
Kuma saboda darajar kuɗin mu, magana miliyoyi kake.
Idan ban manta ba, a abin da muka koya a jami'a na structure of Nigerian economy, Allah ya ji kan Professor Dalhatu Galadanci, in ban manta ba, kasafin kuɗi da aka yi na Najeriya na 1966 da 67, gaba ɗaya magana ake akan euro miliyan 95 da ɗigo wani abu. Amma a wannan lokacin ilimi ya samu kaso 12. Muhallin shahidin shine magabatan ba su samu kuɗaɗen da aka samu yanzu ba. Ka ga fa wannan gwamnatin fa a iya wannan shekara ɗayan da ta yi da wani lokaci ta ci bashin sama da tiriliyan 44. So abin da nake faɗa, honorable, yaƙi da rashawa da cin hanci a Najeriya wasan kwaikwayo ne.
Sosai.
Domin gashi korar kare ne a gindin ɗinya, domin da ana yi ɗin, iya waɗannan abubuwan da ake ta ce an karɓa hannun Emefiele suna ina?
To ai baka To ai baka sani ba ma, doctor, account guda ɗaya da suka faɗa, shi Jim Obazee ya faɗa.
Ya ba mu ga canji a tare da mu ba.
Account ɗin nan guda ɗaya akwai dala miliyan 500 a cikinta. Ita dala miliyan 500 ɗin nan, yadda kake faɗa, sai dai ja ya faɗo ya je ya ɗauke. Ita kanta ta isa ta stabilizing naira. Amma Yawwa.
Ita kanta wannan.
Sannan akwai accounts ɗaya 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 guda 600. Ka gane?
Kana magana Emefiele ne?
Eh, wannan foreign accounts, Emefiele shi kadai akwai accounts guda 600. Wannan Jim Obazee shi ya tabbatar da wannan. Ka gane? Sannan a yanzu daga ƙarshen ƙarshe aka hana shi ma ya magana. Sannan maganar ma report ɗin nashi, ko ba gane ba, ya sha ruwa ba ma a zancen sa. Kamar yanzu da doctor yake magana, shi wannan da ake zargi, a sunansa ne Saleh Mamman. Ai yadda kake faɗa, a accounts biyu ya ɗebo kuɗin. Ka gane? Akwai project account na Mambila. Akwai kuma project account na Zungeru hydropower plant ɗin nan.
Duk dai harkar wuta ce.
Eh, duk haka a nan yawa wuri waɗannan kuɗaɗen. Kuma abin da zai baka mamaki da kuma abin bakin ciki da takaici, yadda ake transferring funds din out of the country, ka gane?
Yadda ake ɗaukar kuɗin a fitar da su daga Najeriya.
Yawa tun da duk NBDC zaka ga waɗansu ake ba. Saboda haka za su Yawa, dala.
Sai sun juya kuɗin ya koma dala kenan.
Saboda haka zaka ga ko ba daɗe ko ba jima, ka gane, a wauta irin ta bakin mutum da rashin lissafi da rashin hankali, kuɗaɗen nan ba su taɓa dawowa ba, ka gane?
Wanda ka fita da su Turai ba sa dawowa.
Yawa saboda haka shi sa one of the abin da nake faɗa maka shine kullun suna samun masu mulkin mu akan daidai, saboda every single dollar da ka fita da ita, turawan nan suna kallon ka. Duk yadda kai da ita suna kallon ka, duk abin da ka saya suna kallon ka. Saboda haka dole yanzu na faɗa maka su buga maka kiɗa da gangar da za ka yi rawar da suke so kai, ka gane? Sannan kuma abin da zai baka mamaki, watan tunani da mentality na bakin mutum, doctor, kullum wai sai ka sha'awa bari ka je wata ƙasa ka ci sace kuɗi ka kai musu. Kai baka sha'awar ka gyara ƙasar ka. Misali a kawo maka wannan kuɗin. In ka duba ƙasashe yanzu wanda suka ɗaura himma, ka gane, ga doctor nan, in a decade, decade shine shekara 10, suke fitar da al'umma su cikin talauci, ka gane? Su yake zamana sun yaye talauci daga cikin al'umma su a shekara 10, Muzammil. Amma yanzu ka duba in 10 years, yanzu ka ɗauki shekara 10 yanzu daga lokacin Muhammadu Buhari zuwa wannan gwamnati, yanzu sun jefa al'ummar ƙasar nan, ko ba gane ba, a irin talaucin da ba a taɓa ganin irinsa ba ma a duniya.
Sun ba da tallafi da palliative.
Da Allah ka abin da ake maka zance.
Ai za mu zo yana
Yana
Ina faɗa maka wannan ɗan Najeriya bai taɓa sanin mazari da basifa ba sai wata palliative, bai san wata palliative ba.
Yana cikin abin da za mu tattauna a kansa. Za mu tattauna a
Duk waɗannan na faɗa maka sababbin kalmomi ne, ka gane, wanda aka kawo su a Najeriya. Wanda na faɗa maka arziki irin ɗan Najeriya, a zo a ce yanzu kana layi ana baka loma abinci, kana mutuwa akan abinci. Yanzu fa doctor ya gama bayani. Yanzu ka duba kai kake da population, ka gane, na sama da mutum miliyan 200, amma yanzu baburan a daidaita sau mutum guda 2,000 za a bayar. Saboda haka ka duba irin yawa Ba su ba.
Guda 2,000 ba su ba?
Sannan ka duba abin da doctor yake faɗa. In ka duba kuɗin da muka samu daga 1999 zuwa yau, tun da Allah ya halicci Najeriya, ka gane, abin da muke cewa pre-independence, kafin mu samu yancin kanmu, da bayan mun samu yancin kanmu, da ba babu Najeriya Allah ya kawo ta, ba a taɓa samun kuɗi irin wannan ba. Amma baki ɗaya, ka gane, wannan mulkin farar hular an sace kuɗin. Sannan banda sace kuɗin da kai, uwa uba kuma zalunci shine an tarawa mana da mu da 'ya'ya da jikoki bashi malala gashin tinkiya. Sannan duk waɗannan abubuwa na faɗa maka, sai aka koma ka aka jefa ka ƙangin bauta.
A wannan gaban na son tambaye ka.
Ina jin.
Ana ta faɗan wata magana amma ba mu tabbatar ba.
Na'am.
Ko da ke dakta ne ma ya tambayar makon da ya gabata.
Na'am.
Dakta ya roki gwamnati ta zo ta yi bayani.
Na'am.
Wai shin da Da gaske ne?
Na'am.
Bashin da ake cewa da ɗanyen man Najeriya za a biya?
Wanne?
Dokta, ina ji kai
Ai shi wannan ai gaske ne. Ka san abin da ya faru?
Ai gaske ne ai.
Ka san shi abin da ya faru, Alhaji Aliko Dangote ne sati 2 baya da yake tsokaci akan mas'alar man fetur a Najeriya, har yake faɗa cewa miyagun da suke a cikin harkar man fetur sun fi miyagun da suke a cikin harkar hada-hadar ƙwayoyi Najeriya.
Drugs a watannin baya.
To a ciki yake faɗa cewa matuƙar ma so ake yi a samu sauƙin man, a sai da shi da sauƙi, to Najeriya sai kin bar wannan ɗabi'a taki da ake kira da crude oil loan swap. Kafin a haƙo ɗanyen man an ci bashi.
An ciyo bashi, za a biya da shi.
Eh, ba ni bashi, in na haƙo mai zan baka, sai ka zama kuɗin. Abin da ake yi kenan. Ka gane ai.
Dokta, ka san wanda ya kawo wannan bala'i?
Na'am.
Tsari ne na cin amanar ƙasa. Ka zo ka jinginar da dukiyar da baka haƙo ta ba. Ka gane, a ce ka jinginar da ta, ka karɓi bashi. Shi ya fara buɗe wannan ƙofar, Muhammadu Buhari, ina faɗa maka. Sannan ita kuma wannan gwamnati ta zo ta ɗora, shine a ta ci bashi na Afrexim Bank. Ka gane, kafin a haƙo man. Sannan na faɗa maka ɗan tsakanin nan ma sai ta ƙara sai ta ƙara koma, dokta.
Ka san wai ka san shi Mele Kyari ɗin, wai da aka karɓo kuɗin, wai za a yi stabilizing ɗin dala.
Eh, shine nake za a stabilize naira ba dola ba.
To yanzu Naira kai.
Za a to ai an To ai sun cinye wannan kuɗin.
To yanzu naira ta tsaya da ƙafarta. Ita ma ta tsaya da ƙafarta.
Bisa zargi wannan.
A'a, ai na faɗa maka babu su, ai sai da ya ƙara koma yanzu.
Gane ai.
Ka gane?
So ina ganin ina ganin saboda yanayi na lokaci mu karkare, mun gama maganar shi wannan topic ɗin na maganar
Zai ƙara komawa, ka gane? A'a, to ai shi nake faɗa maka. Shi ne nake shi sa to ai shi ne nake faɗa maka, ina son karkare maka.
So nake
Tun da ake a tarihin ƙasar nan ba a taɓa wanda suka yi wa tattalin arziki ta'addanci ba. Ka gane, irin lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, ka gane, kuma wanda yanzu aka zo aka ɗora. Kar ka manta yanzu dokta ya gama sauka. Abin da aka ciwo bashi ba in less than one year yanzu, ko shekara ɗaya da rabi, 44 trillion. Ka nuna min aiki, ka gane, na ba 10% na wannan kuɗin ba, na 5% shine 2 trillion na wancan 44 trillion din.
Babu kai ba gani ba a Najeriya.
Babu su. Sannan kuma ka koma waiwai a nan tafiya, shi na faɗa maka ya ci bashi na 77 trillion.
Wa Buhari?
Shi Muhammadu Buhari. Ka nuna min aiki, ka gane, na shi ma 5% na wannan kuɗi shine 3.5 trillion. Kaga babu ita ko? Sannan kuma banda waɗancan kuɗi, akwai kuɗi na faɗa maka na CBN, Ways and Means, wanda Emefiele ba su, ba 22 ba, is 29 trillion.
Trillion 29.
Trillion, wanda shi da aka zo na faɗa maka Obazee, Jim Obazee, da ya bincike baki ɗaya a wannan tebur ɗin, mun tattauna abin da aka iya accounting kawai. Ka gane?
Wanda aka yi dawo da shi?
A'a, wanda aka iya cewa ga alƙalman shine 4.5 trillion.
A cikin 29.
A cikin 29.
Guda huɗu ne kawai aka iya ganin.
Ya 4.5 trillion aka san wannan gashi an biya albashi. A sannan kuma an ɗauki waɗansu part ko an yi zaɓe ne, su kaɗai ne da za ka gansu, amma kusan trillion 25 babu su, babu dalilin su. Har yau na faɗa maka ba wanda aka zo aka ce mishi kanzir. Kamar yadda dokta ake faɗa maka, misali yanzu magana cin hanci da rashawa, ko ba gane ba, da kuma yaƙin ta, ka gane, ya zama makarantar malam albarkawa, ko ba gane ba.
Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗora.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara, wato Iminasta Travels and Tours, suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya, wato adashin gata, ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa, kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani, 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Umar sai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
A madadin shugaban rikon karamar hukumar Dala, Hajiya Binta Abdullahi, Santa Officer, wato jami'in hukumar alhazai na karamar hukumar Dala, Saminu Abdullahi, yana sanar da daukacin masu buƙatar biyan kuɗin kujerar aikin hajji ta bana da ke karamar hukumar Dala cewar an fara biyan kuɗin adashin gata na naira 8,400,000. A saboda haka dukkanin maniyaci da zai biya kuɗin ko kuma waɗanda za su biya wasu kuɗaɗen aikin hajjin bana su tuntuɓi jami'in alhazai na karamar hukumar Dala, Saminu Abdullahi. Ana sanar da masu biyan kuɗin cewar ba a yadda a kawo ruwan kuɗi ba, sai dai a je banki A zuba kuɗin, a kawo shaidar saka kuɗin ga jami'in alhazan. Haka kuma ba a yadda a baiwa kowa kuɗi da sunan kuɗin aikin hajji ba. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi jami'in hukumar alhazai wato santa ofisa na ƙaramar hukumar Dala, Saminu Abdullahi, a kan lamba 0704000700000.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Barkanmu da dawa. Dokta, ana tsaka da wannan gaba sai muka ji cewa abu da ake cewa hauhawa ta farashi ya doshi kaso 32.7. Ni ban san tattalin arziki ba. Ga dokta, ga honorable. Dokta, me hakan yake?
Inflation ne ko kuma interest rate ne?
Inflation ne.
Inflation.
Inflation ne, na'am.
To, kaso 32.
Kawai nan yadda za mu yi wa mutane dalla-dalla, kawai abin da wannan abin yake faɗa maka.
Gwari-gwari.
Ka sani cewa abin da a jiya kake siyan sa ₦1,000, to sai yau aka ce ya ƙaru da kaso 32.7. Kaga yau ya koma maka 1,327.
Naira
Da 27.
Eh, wai na yi rounding ɗinsa sai ce da 30
Eh, na gane ai. Ya koma maka 1,327 abin da kake siyan sa jiya.
Jiya, 1000 Naira dubu
Ka gane? Shi yasa wani masanin tattalin arzikin ƙasa da yake a ƙasar a America, wani Milton Friedman, sai yake cewa shi fa inflation ɗin nan, ma'ana hauhawar farashin nan da kuke gani, daidai yake daga ce taxation without legislation. Domin yanzu ka kalla jiya ka siya Eh mana, jiya 1,000 ka sai kayan, to yau ya ƙaru da kaso 32.7.
Haraji babu doka.
To abin da ka siya jiya 1,000, yau za ka siye shi 1,327. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ka ƙaddara cewa, honorable, idan aka ce yau ko jiya kana da 1,000 ajiye, sai kuma aka ce inflation ya ƙaru da kaso 32.7, to ka san To ta kai 700, ta ba ta kai ba, 673 ta koma.
Kaga ta koma ta koma 700. Eh,
An zabge ma darajar.
Ka gane ai, ka gane ai. Shi yasa wancan masanin tattalin arzikin na jihar Lagos, menene, Ruwani, Bisman Ruwani ko menene, shi kuma sai ya ce ai ba wani abu ake nufi da inflation ba, sai amfani da kalma ta sata, ya ce theft of value.
Bismarck, Bismarck Ruwani.
To in ka kalla dubu ɗayan ka ce dubu ɗaya ka ce ta jiya, kai kana ta kankamo ka ƙi ka kashe ta.
Sace maka darajar sace maka darajar kuɗin
To kawai yau sai aka ce a inflation ya ƙaru da kaso 32.7. To fa abin da ake gaya maka, wannan 1,000 taka ta jiya, yau darajar ta ta ragu da ₦327. Wannan a taƙaice ta inda mutane da suke sauraron mu za su gane kayan da kake siya kuɗinsa ya daɗu, ko kuɗin da kake da shi darajarsa ta faɗi da kaso 32.7. To a nan wajen in muka tsaya wai tattauna me ya haifar da inflation a Najeriya, wannan abu ne da mun sha tattauna, amma a taƙaice in ka ce menene ummul aba'isin haifar da tsadar kayayyaki a Najeriya, sai ka ce kuɗaɗen da ake kashewa wajen yi wa kayayyakin hidima.
Dama na so tambaya, eh.
Yanzu in ka ƙara min haraji, ta ina zai fito? Sai in ƙara akan kayan da zan kai kasuwa na siyar. Babban bankin ƙasa ya ƙarin kuɗin ruwa, dole in na ci bashi na samar da kaya, dole kayan su zo muku da tsada, domin ta nan ne hanya ɗaya tilo da ribar za ta fito nima na biya wancan bashin. Yanzu kuɗin man fetur ya daɗu, dole idan kayan da nake sayarwa motar haya nake shiga ko ake ɗebo min kayan, da ina biyan 3,000, yanzu zan biya 6,000. Kaga wannan 3,000 da ta daɗu zan ɗora ta me akan wannan kayan nawa ɗin, inda wani sinadari na waɗansu kayayyaki da sai ka fita waje ka je ka siyo, da za ka iya zuwa CBN a tantance a tura dalar can wajen. To yanzu an ce ita naira ɗin ta nema kanta yanci, ka tafi kasuwar bayan fage, ka je ka samu dala da tsada. Kaga dole idan ka fita waje ka siyo wannan sinadarin da za ka sarrafa shi ka samar da wani kaya, dole kayan naka su zo da tsada. Shi yasa in ka kalla kawai a taƙaice muna kiran wannan abin da cost push inflation. Gabaki ɗaya kuɗaɗen da ake kashewa wajen yi wa kayan hidima su ne ummul aba'isin abin da yake sawa ake samun tsadar kayayyaki. Ka ƙara min haraji, dole kayana su yi tsada. Ka yi ƙarin kuɗin man fetur, dole kayana su yi tsada. Ka ƙara min kuɗin ruwa, dole kayana su yi tsada. Ka ƙara min kuɗin wuta, ka ƙara min kuɗin dako, ka yi kaza, ka yi kaza, babu price control.
Ba waɗannan abubuwan su ne suka haɗu suka samar da wannan yanayi da ake ci. Kaga a taƙaice mafita sai mu ce waɗannan abubuwan za a da a kalla. Dole gwamnati ki tsaya, wannan tsarin harajin da ake da shi a Najeriya wanda ba shi da kan gado, dole gwamnati ki tsaya a yi masa gyara. Kullum mun sha faɗa, har abada haraji baya kawo ci gaba. Faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen haraji ake. Ai su mana su American ai ba ƙari suke yi ba, komar zaka faɗaɗa.
Suke
Wanda baya biya a shigo da shi.
Waɗanda ba sa biya su biya, wanda yake biya ba bisa ƙa'ida ba a sa ya biya bisa ƙa'ida, a toshe hanyoyi da kuɗaɗen harajin suke zirarewa da abubuwa masu kama da haka.
Daidai abin da ya kamata ya biya.
Kuɗaɗen da banki yake aka ɗora na kuɗin ruwa, matuƙar in ni ɗan kasuwa za ni banki a ɗora min kuɗin ruwa kaso 27 da ɗigo wani abu, to ni ma dole kayana su yi tsada. Gwamnati, kalli wannan abun, ki ga ya zaki ki rage wannan abun da abubuwa masu kama da haka. So a taƙaice wannan shine abin da yake faruwa a Najeriya. Kuma in ka kalla, in ka kamanta da gwamnatin da ta gabata sanda ta karɓa a shekara ta 2015, in ka kamanta da yanzu, za ga cewa kusan hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya za ka ga ya hannun kuda fiye da kaso 3. So muna fata gwamnati inda gaske take yi, waɗannan abubuwan da su ne suka haifar da tsada ko ci gaba da tashin goron zabi na kayayyaki a Najeriya, su ya kamata a kalla, a shawo kansu, a samar da wutar lantarkin nan, honorable, ta tsaya da kafarta da abubuwa masu kama da haka. Wannan shine
Ai dokta, ban katse maka hanzari ba.
Yawwa, honorable.
Muddin ka gane masu mulki da kuma abin da ake cewa duk wani ɓangaren tattalin arziki, ka gane, muddin karnukan farauta ne na faɗa maka na Bankin Duniya da Bankin Lamuni, ba su ma ɗauko niyya ba kuma ba su da niyyar duba waɗannan abubuwan. Ai mutum na faɗa maka yau ko mahaukaci ne ka sako shi, ko ba gane ba, ya fito daga tudu, ya san waɗannan abubuwan, ko ba gane ba, su suka kassara mana tattalin arziki, kuma da yau da gobe da jibi za su ci gaba da kassara tattalin arzikin. Ai za ka ga wai abin dariya, yaro ya tsanci haƙuri. In ka duba shekaran jiya, Bankin Duniya wanda suka fitar da report, watan abin da ake daraja kuɗin mu yana daga cikin kuɗaɗe wanda suka fi kowace daraja.
Cikin abin da za mu
Ka gani? A wai ina faɗa maka. To to yanzu misali in ka duba yanzu, in banda an raina ka, ka gane, ka wuce ma karnukan farautar su, ai ya kamata ka san me za ka yi.
Shine abu na gaba da za mu tattauna.
Amma a wannan gabar da jiwai ana ba Najeriya shawara cewa wannan fitsarin da take kai ka ta janye.
To ai shine ai abin da nake faɗa, dokta, kenan, abin da nake ankara maka kenan, wanda suke mulki a yanzu da kuma na faɗa maka duk waɗannan ɓangaren tattalin arziki, ka misali CBN ɗinka, in ka duba gwamna na CBN, karen farautar su ne na faɗa maka, ya fito daga Citibank na America.
Ba a ce karan Abin da nake faɗa Ai aiki akan aiki yake
A ina faɗa maka. To ai bari faɗa maka. To bari faɗa, ba wannan ai ba aiki bane.
Kuma ni ka san me nake tunani?
Ba aiki bane.
Tun da ka kama wannan gabar, ina ganin ka bashi dama ya tattauna mana wannan mas'alar ta
Na'am.
A fara da ita ko?
darajar kuɗin Najeriya da suka faɗa, sai mu shiga cikin
Ka gane, saboda haka as long as suna karnukan farautar su, ina faɗa maka ba yadda za a yi, na faɗa maka, tattalin arzikin, ko ba gane ba, ya motsa. Kamar yanzu nake faɗa maka, kamar yadda dokta ke faɗa, yanzu in ka duba inflation rate ɗinmu, hauhawar farashi, ka gane, ya fi ko ina hauhawar farashi a duniya.
Ai gashi, mun faɗa yanzu.
Ina faɗa maka is the highest, ina faɗa maka. Ba waɗannan duk abubuwa da kaji dokta ya maka lissafi alƙalima, ko ba gane ba, devaluation na naira, energy cost, cost of production, cost of transportation, to sai an faɗa maka. Sannan kuma na faɗa maka abin da za ka gani, abin da ake cewa disposable income ɗinka. Disposable income shine kuɗin da zaka iya cirewa ma, ko ba gane ba, ka sai kayayyakin.
Kai amfani da su.
Zai abin da zai baka mamaki, Muzammil, wallahi in ka shiga baki ɗaya bankuna Abuja babu kuɗin. Kaga can kana samun corruption kala biyu: akwai abin da muke cewa state corruption da kuma abin da muke cewa private corruption. Su suka haɗu, ko ba gane ba, dan juma da dan jimmai, ka gane, suke motsa tattalin arzikin Ina faɗa maka, in ka shiga bankin, kuma ka shiga Kano is worse.
Ba kuɗi Abuja, ban gane ba.
Yanzu in ka shiga, ba bankin da zai baka naira 50,000.
A take?
A take babu. Zai nuna maka basifa da bala'i da ake ciki, ko da an sarrafa kayan.
Da kuɗinka a asusunka ka ce.
Babu, ina faɗa maka, just go, ka gane, kullum ina faɗa maka, in na faɗa maka a magana, ka kewaye bankunan nan baki ɗaya, kowane banki ka shiga ka ce a baka 50,000. Na faɗa maka Abuja inda ake da state and private corruption babu, talk less of Kano. Yanzu da na to ina faɗa maka, wallahi tallahi Muzammil, tun daga Kaduna, ka ji na rantse maka da wanda raina ake hannunsa, har na shigo Kano, daga Kaduna ne driving har zuwa Kano, ban ga private car guda biyar ba a lokacin da na zo. Mota ta takatawa private ban ga guda biyar.
A jere ku ta tafiya?
Babu, ba kowa akan titi. To duk Saboda talauci da aka kakaba wa 'yan Najeriya, ba ma inda za shi, saboda nawa zaka sha man at 1200 naira per liter, ka gane, an average car za ta sha man 100,000.
To me yasa?
Ina zaka je, ina zaka samu 100,000 din? Sannan in na faɗa maka waɗannan inflation din ya saka, na faɗa maka, baka da disposable income. Saboda haka zaka ga, na faɗa maka, hannu baka hannu ƙwarai ake. So ba a cinikin a kasuwannin, balle a ɗauki kuɗin a kawo banku.
To a wannan gaba sai Bankin Duniya ya ce naira ta Najeriya da ake amfani da ita tana daga cikin kuɗaɗe da suka fi kowa lalacewa a Afirka.
To ba su suka saka ba, ba su suka ce ga yadda za a yi naira ba, ba su suka faɗa shugaban kasa ba, ba su suka faɗa gwamnan Central Bank ba. Ai su suke dictating din abin da tattalin arzikin ka zai kasance. Su Suke cewa shugabanni ga yadda muke so ku yi, ga yadda muke so, ga yadda muke so ku yi. Wannan na faɗa maka ba su da wata gaba duk duniya sai wannan gabar suka ɗora Allah ji ƙarar Janar Sani Abacha. Shine dalilin a suka ɗora wa gwamnatin karan tsana, ka gane, tare da waɗancan 'yan ɓangare, ko ba gane ba, wanda suka dinga condemning da ya zan faɗa maka ne su waɗancan 'yan ɓangaren Yarbawa. Haka wannan Allah ji ƙarai yana da larurarsa, amma su suka ƙarasa shi. Allah ji ƙarai Yar'adua, saboda kowanne su na faɗa maka ya ɗauko gabaran bari ya gyara tattalin arzikin ƙasarsa, bari ɗan Najeriya na faɗa maka ya tsaya da kafafunsa. Shine ya ɗauko tsari na Vision 2010, shi ya fara ɗora tattalin arzikin mu da alaka, ka gane, da abin da muke cewa Eastern Nation kamar ƙasar China. Shi ya kawo na faɗa maka stabilization na naira. Abacha na faɗa maka bai taɓa cin bashi ba, ko na gida ko na waje, kuma ba har ya gama gwamnatin sa Allah ya karɓi ransa, bai taɓa maka devaluation na naira ba.
Har ya gama
Kuma a lokacin na faɗa maka abin da ya zo ya tarar a asusun ƙasashen waje dala miliyan 29, dala miliyan 29. Abin da wannan ya zo ya tarar yake koke-koken, ko ba gane ba, Buhari, abin da Jonathan ya bashi na faɗa maka ya ban mushi foreign reserve na 29 billion US dollars. Sannan ya ban mushi na faɗa maka a ECA account 3.7 billion US dollars, ka gane? Amma ya zo yana koke-koke da sauransu. Su kuma abin da suka dinga sai da mai su Abacha dala 9 ne, dala 11. Sai da ya tara maka foreign reserve kafin Allah ya ɗauke shi over 9 billion dollars. Saboda haka shi tsarin tattalin arziki, ka gane, na ƙasar nan, ga dokta, abin da yake fara so shi ne tsoron Allah. Sannan abin da muke cewa nationalism and patriotism.
Kishin ƙasa.
Da san ƙasa. Kana samun shugaban ƙasa wanda ya ɗora wannan, duk wannan zancen dala zancen banza ce na faɗa maka. Ita kanta dalar nan na faɗa maka, bankin da kake gani kamar CBN na America, abin da muke cewa, ina manta sunan, dan tuno da sunan abin da suke cewa bankin su, maybe doctor ya tuna mu. To shi kansa na yan kasuwa ne.
America?
Na America, eh.
To shi yanzu ma a Najeriya suka ce da hannun 'yan kasuwa.
A'a, ina a'a, su buga dalar nan kawai suke everyday. Ka gane? Shi yasa kaga sun taso da haikan. Duk ran da yau na faɗa maka babu dalar nan, ka gane, aka samu kamar yanzu yadda BRICS countries suke, to magana America ta ƙare. Da dalar nan nake faɗa maka suke ta controlling din tattalin arzikin duniya. Ka gane? Saboda haka yanzu wai bankin duniya ta fito ta ce a'a, kuɗin mu wai sun faɗi warwas, su suka ce fa ku bar kuɗin ku, ka gane, su tafi ta nemo kanta daraja, wanda ba taɓa yi ba a duniya. Babu wata ƙasa a duniya da taɓa ce a yau bari in ƙyale, ka gane, currency ɗina shine ƙarfin tattalin arzikinka kuma shine alfaharin ƙasarka, wai ya je ya nemo kansa daraja, musamman ƙasa mai tasowa irin tamu wanda kashi 99.9 duk abin da kake sarrafa daga waje kake kawo shi. Ka ce wai bari kuɗin ka wasu tafi su nemo kansu daraja. Kamar yanzu ne fa Mozambique yanzu, kamar yadda kaji doctor yana faɗa, 1960 something baki ɗaya na faɗa maka budget ɗinmu pounds 69 ko 65
95.8 ne.
Million pounds.
Million
pounds a lokacin. To amma yanzu magana trillions ake. Yanzu na faɗa maka yau ba kana gani, na faɗa maka in zaka sai mota jeep misali wanda gwamnoni suke hawa da ministoci, naira miliyan 300 ce.
Miliyan 300.
Miliyan Kuɗin irin wannan motocin.
Irin wannan motocin. Amma wanda bullet baya fasawa.
wanda na faɗa maka A'a, ba bulletproof ma, just ordinary jeep. Sannan ka ɗauka a yau misali in ka je Saudi Arabia, wanda misali nake kwatanta maka, wanda ba su basu kuɗin sun lalace ba, ka je ma Libya ma inda ake yaƙi, zaka ba da 4 dinar ne, naira hudun Libya zaka bayar a baka dala 1.
Kwandala 4.
Kwandala 4. Har yanzu irin wannan jeep ɗin in ka je, ka gane, bai ka sai ta dinar 12 ba, misali nake faɗa maka. Kai kuma yanzu an zo naka kana sai cire naira miliyan 300, ka gane, kana sai mota ƙwaya ɗaya. Saboda haka duk waɗannan tsare-tsare ai sun san abin da zai haifar kenan. Ko kai a Tseleman wanda baka san tattalin arziki ba, ka gane, aka zo aka ce ai bari ka karya kuɗinka, bari kai kaza kai kaza, ai ka san abin da zai haifar kenan. Sannan kuma kamar yadda dokta ya faɗa a farko, ai yanzu na faɗa maka ba fa abin da ake tattalin arzikin sai dai ta'addanci, sata kawai ake. Yanzu minista ɗaya na faɗa maka ya ɗauki biliyan 100, akwai wanda suke sautar biliyan 100, tunda ita ce yanzu me ake cewa norm ɗin, ya tafi neman dalar.
Ita ake yayin sata.
Yawwa. Saboda haka ba wai real dalar ake neman ta ba dan a sa a cikin tattalin arzikin ƙasar. Shi yasa kullum naira take shan kashi, kuma gwamnati ta zura ido ta bi wannan musiba da bala'i yana
To Dakta, a wannan gabar
Wato ni honorable, ita wannan matsala ta A'a, shi wannan bankin na
exchange rate. Ko ta dala World Bank,
Dama wannan tambaye ka shine me kallon ka kai da kake ganin cewa ya ce kuɗin Najeriya ya fi lalacewa.
Yawa. Yawa, ni abu biyu nake son na kalla.
Na'am.
Na farko, me yasa ita naira nan tamu kullum take ci gaba da rasa darajar ta? Ɗaya kenan. Abu na biyu, waɗanne matakai ne ya kamata a ce a ɗauka? Amma kafin na amsa waɗannan tambayoyin, honorable, sai na ji daɗi da a farkon maganar ka ka faɗi cewa wai shi wannan bankin duniyan da yake waɗannan maganganun, waye ya jefa mu a cikin wannan Na ɗauka ma za ka yi wa mutane matashiya akan 1986, lokacin IBB da aka kawo kunshin ita SAP ɗin, canza akalar tattalin arzikin Najeriya daga hannun gwamnati ya koma hannun 'yan jari hujja.
Su ne da bankin lamuni su. Suka kawo SAP. Tattalin
Tunda a wannan teburin na taɓa faɗa wani lokaci da muka taɓa tattauna mas'ala na faɗuwar darajar naira, na ce in mun ɗauki 1980 Da tamanin, wai ma in ka ɗauki 1980, 1980, za ka ga cewa duk dala ɗaya a wannan lokacin ana canza ta silai 6 ne da sisi ake canza ta a wannan lokacin.
da shida. Oh,
Silai 6.
A nan ɗin Nan muka faɗa, a nan ɗin nan muka faɗi cewa farko farkon sanda ita kanta SAF ɗin ta zo, za ga duk dala ɗaya ana canza ta kwabo 77 ne. A nan ɗin nan muka faɗa.
Subhanallah.
Muka ce dab da zuwan SAF, a nan ɗin nan, wannan wanda ya tuna sanda ne maganganun zai iya na cewa a nan muka faɗi cewa biredin nan ₦2.5 ne.
Tunawa,
A nan ɗin nan muka faɗi cewa jaridan nan kwabo 50 ake sai da ita. A nan ɗin nan muka faɗi cewa 1996, dab da sanda ita SAF ɗin za ta zo, litan man nan kwabo Kwabo 39 ne a wannan lokacin.
30. Da tara ko da shida?
Da 36 ko da tara a wannan To kaga yanzu
Bari a je ma naira bai ma
36 kobo.
Yanzu sai mu amsa tambayar me yasa darajar naira take ci gaba da faɗuwa. Na farko, kamar yadda honorable ya faɗa, barayin gwamnati sun daina ajiye kuɗaɗen da suka sata a naira. Dala suke canzawa. Kuma mu sani cewa, Malam Muzammil, babban abin da ya sa kuɗin kowace ƙasa a duniya zai samu daraja ko akasin haka abubuwa ne guda biyu. Kullum ina faɗa a mahangar tattalin arzikin ƙasa. Adadin kayayyakin da kake fitarwa waje muna kiransa da export. Adadin kayayyakin da kake shigowa da shi cikin ƙasar ka. To a ilimance, matuƙar abin da kake fitarwa waje bai gota darajar abin da kake shigowa da shi cikin ƙasar ka ba, to kuɗin ƙasar ka har abada ba zai daraja ba. Muna cewa in dai export bai exceeding, ya gota import ba, to ƙasar ka tana cikin matsala. Kaga kenan ka ɗauki Najeriya, kaɗan daga cikin dalilan da ya sa darajar naira yake faɗuwa kuma zai ci gaba da faɗuwa. Ka san fa gwamnatin da ta gabata ta Janar Muhammadu Buhari, iya shekaru 8 ɗin nan da ta yi, naira ta rasa darajarta da fiye da kaso 265. To ai san da ya karɓi ƙasar ba ta kai naira 200 ba. Duk dala ɗaya ba ta kai naira 200 ba, domin san da ya zo a 2015 ɗin za ka iya ɗaukanta akan 193 ko da 94, ba ta kai dai naira 200 ba. Amma a iya shekaru 8 na gwamnatin da ta gabata, to naira ta rasa darajarta da fiye da kaso 265. Kuma in ka kalla, kaɗan daga cikin dalilan, na ɗaya, da aka bar naira wai sasaka ta je ta nema wa kanta daraja a kasuwar duniya. Na biyu, da Najeriya muka mai da kanmu juji, abinda bature ke cewa dumping ground. Kowane tarkace shigo da shi Najeriya ake, komai har tsinken sakace, ta bakin tsohon ministan noma shi Audu Ogbeh. Wannan yana ɗaya daga cikin ummul aba'isin da yasa darajar naira take ƙara faɗuwa. Na uku, saboda Najeriya mun yi watsi kwata-kwata, mun yi watsi da abin da ake cewa non-oil export. Hankalinmu gaba ɗaya, hanyar mu ɗaya ce tilo da muke samun kuɗaɗen waje, shine ta hanyar fitar da ɗanyen mai. Duk mun yi watsi da fitar da gyaɗa da abubuwa da dangogin waɗannan abu, mun yi watsi da su. Sannan in ka koma ɓangaren shi babban bankin ƙasa, kaɗan daga cikin matsalolin da ya haifar ya sa darajar naira take faɗuwa kuma za ta ci gaba da faɗuwa, akwai abin da muke ce artificial demand. Ka gane, buƙatar da babu ita a zahiri, ta ƙarya da aka ƙago ta.
A ƙirƙire ta.
Kamar yadda dokta yake faɗa, wannan monumental
Ka gane aiko, ta ƙarya da aka ƙago ta, wadda a zahiri in ka bincika babu wannan buƙatar da ake. Sannan in ka kalli haɗin baki da ake samu yanzu, idan ka je kasuwar bayan fage, za ka yi ta ganin dala ɗin. In ka je wasu bankunan za ka yi ta ganin ta, amma kullum ce maka ake yi babban bankin ƙasa ba shi da dalar a hannunsa. Sannan kin ba da dalar ga waɗanda suka cancanci a ɗauka a basu.
Cancanta, ƙwarai.
Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da ya sa darajar naira yake faɗuwa, za ta ci gaba da faɗuwa. Kuma muna faɗa a mahanga ta ilimi kaɗan daga cikin hanyoyin da ya kamata Najeriya ta ɗauka matuƙar muna son darajar naira ya ɗaga, to dole fa sai mun haramta kan mu shigo da kayayyaki sasaka. Dole ne, Malam Muzammil, Najeriya dukkanin wani kaya da ka san za a iya sa a Najeriya, dole gwamnati ki ce mun haramta kan shigo da wannan abu.
To dakta, ba shi da wanda Buhari ya bai rufe boda.
Amma kamar yadda yanzu ka kawo maganar rufe boda, idan ƙasa za ki haramta kan ki shigo da duk abin da za ki iya yi kafin ki wannan, to akwai abin da ake ce preconditions.
Sharuɗa.
Mai girma Janar Muhammad Buhari, duk wanda zai ɗauko maganganun da nai, honorable ya sauran yan uwana suka yi sanda aka raba boda, duk gaba ɗayan mu ta bature unanimously, gaba ɗayan mu ittifakan mun yadda da abu guda ɗaya: rufe boda abu ne mai kyau. Inda aka samu matsala, kafin Ka rufe boda ɗin, akwai abubuwan da sai ka yi su. Wutar lantarki ta tsaya da kafarta, akwai tsaro a cikin ƙasarka, shin kamfanonin da masana'antun an inganta musu hanyoyin samun lamunin kuɗaɗe?
Akwai stable foreign exchange?
Ka gane, akwai kaza, akwai kaza. Wa'annan abubuwan dole sai ka yi su, abin zai tabbata. Kuma dole ne in kana son darajar naira ya dawo, dole da shugabanni da mu mabiya mu koyi ɗabi'ar amfani da made in Nigeria. Allah ya ita waccan menene Dora Akunyili.
Kowa.
Ai kaga a lokacin ta aka bijiro da tsari na Change Begin With Me. In gaske ne ake yi, kun haramta shigo da shinkafa, to kuma shugaban ƙasa mun ga shinkafar da ake kawo maka a wajen taro ta waje ce. Kun ce kaza, kun ce kaza. So abin da muke faɗa, matuƙar Kuma ka gane, matuƙar kana son darajar naira ya dawo, sai kai abin da Obasanjo, sai ka daidaita yadda ake ba da dala a CBN, babban bankin ƙasa official kenan, da yadda ake canzar da ita a kasuwar bayan fage.
Kayan jikinka na waje, motarka ta waje.
Ai lokacin Obasanjo zaka ga a babban bankin ƙasa ana ba da ita naira 123.5. Su kuma 'yan kasuwar bayan fage an ba su damar su ƙara naira 3, suna sai da ita naira 126.5. Kuma kowaye kai baka isa ka riƙa ba da ko ka siyar sama da abin da gwamnati ta tsara ba. Kuma gwamnati ta ɗauki matakai na bibiyar me aka baka, ina ka tura kuɗin, me aka yi da su.
Wa ka ba?
Kuma in dai ana son darajar naira ta farfado, to gwamnati ki dawo da tsarin ba wa 'yan kasuwar da suka cika sharuɗan ba su dala a ba su, ba a riƙa ba wasu shafaffu da mai ba. Dama dala ba ba su ita ake a hannu ba. Kamfanin nuwan da za su turo musu da sinadarin da kayayyakin su ya kamata a wannan abu. Na ƙarshe, wajibi ne ita waccar cibiya mai kula da bayanan sirri na hada-hadar kuɗaɗe, Nigerian Financial Intelligence Unit, da EFCC da ICPC da sauran hukumomi da ake da su, dole sai sun tashi sun yi aiki na bai ɗaya wajen tabbatar da cewa CBN ɗin kansu an bibi yadda suke gudanar da ayyukansu, domin su ne ummul aba'isin dukkanin waɗannan matsalolin da suke faruwa.
NFIU.
Wannan shine abin da zan faɗa ta.
To saboda yanayin lokaci, Dokta da Honorable, kowa zan masa tambaya ɗaya. Dokta, zan fara da Honorable, amma zan gaya maka tambayar ka.
Na.
Dokta. Jiya gwamnatin jihar Niger ta kafa wata hukuma ta kula da farashin kayayyaki. Zan dawo ma wannan tambayar.
Na.
Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a jihar Niger? Honorable, a jiya Honorable Ali Madakin Gini ya kai kuduri majalisa cewa lalle a dawo da tallafin man fetur. Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
To ai misali in ka duba su nawa ne, ya ce su 100 da wani abu ne. In ka duba ai ba a taɓa majalisa wadda ta lalata ƙasa ba irin wannan majalisa ta 10. Saboda haka ai abin da ake cewa toothless dog ne. Kawai ihu suke, ko ba gane ba.
Kare mara haƙori.
Yau mara haƙori, ko ba gane ba. Kawai za su yi haushi ne amma babu cizo. Saboda haka ita majalisa da ta gyaru, duk wannan musifa da Najeriya bata shige ta ba. Ka duba nawa suka yi kasafin kuɗi, which is unrealistic, ka gane, duk kasafin kuɗin da aka Yawwa, duk magana ce ta ciwo bashi.
Tiriliyan 28?
To kai kasafin kuɗi tiriliyan 28 a shekara, ka ciwo bashi na 44 trillion, ka gane?
44.
44 trillion.
44.
To saboda haka za ka ga me suke akai, kawai za su tashi ne, ka gane, ba su da aikin yi, ko ba gane ba, kawai mutum ya ɗirki giyan mulki ya cika a shi da dala, kawai ya tashi yana zancen kaza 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 kaza. Ai inda gaske suke, na faɗa maka, ya kamata a ce one of abin da muke cewa functions ɗinsu ma banda yin doka, me yake cewa?
Ayyukansu, oversight function.
Oversight function. Ai inda gaske ake, ko ba gane ba, ai suna da means, ya kamata a ce yanzu suna Ingila sun dirawa shugaban kasa.
Su diran masa kamar ya?
A sun same shi, abubuwan nan ba zai yiwu ba. Ina faɗa maka, ka ce a ba da 70,000 shine minimum wage. To 70,000 ba za ta sai maka man fetur ba, 70,000 ba za ta sai maka shinkafa ba, 70,000 ba za ta sai maka taliya ba. Kamar da nake faɗa maka yanzu, duk duniya na maka jama'u, babu wanda ɗan ƙasa, ko ba gane ba, da yake kwana da yunwa yake tashi da yunwa irin sa. Ai magana tallafi, babu tallafi a man Najeriya, ko ba gane ba. It's just abu ne kawai wata ake creating it artificially. Kayanka ne, dukiyarka ce. Saboda haka Allah ya baka dukiya ne, ko ba gane ba, a ƙasar ka dan ɗan ƙasar ka ya ji daɗi, kuma kai amfani da wannan dukiyar, ko ba gane ba, ya zama na ka shiga sa'a, ka shiga tsara, ka haɓaka tattalin arzikin ƙasar ka. Kamar da ne maka Libya, Libya gwamnati biyu ce. Libya yaƙi yake, ka gane? Libya ma yanzu ina mun ba sa ɗiba sa, amma saboda na faɗa maka sun san kansu, har yanzu na faɗa maka dinar 4 zaka bayar a baka dala 1. Har yanzu naira 57 a duk lalacewar naira, kai converting yadda ake sai da mai A kuɗin naira 57 lita 1 har yanzu.
A kuɗin Najeriya. Ake sayan lita 1.
A Libya.
Ana yaƙin ma.
Ana yaƙin, 57 naira ne fa lita. Ka je kuma na faɗa maka makociyarsu Egypt, Misira, fetur kala biyar ne. Dokta ya je kwanaki ko shekarun baya ne, ban san gani ba ko ya ƙara koma. Kala biyar ne. Abinda ake nufi, kowane irin level of income kake zaka iya sayan man nan.
Akwai na talaka, akwai na mai kuɗi,
A kowane level, yau matsakaici, gashi gashi. Hatta su Turawan, in ka je America da sauransu, akwai mai wurin kala uku, daidai kuɗin ka, daidai shagalinka. Za ga akwai abin da ake ce premium, akwai super, akwai standard.
So kake ai wannan a Najeriya wannan?
Ai to ai dama ai to ai in kana so, ai abin da kace market forces da regulation, duk wancan tsare-tsare da kake ɗaukowa ko ake cewa ka ɗauko ka kakaba tattalin arzikinka, duk sai ka fitar da waɗannan abubuwa. Sannan da ake magana price control ko wani abin nan, ai na faɗa maka da su regulatory agencies din da su kuma yan kasuwan, ko ba gane ba, yan jari hujja, na faɗa maka su oligarchs din, Wasu ɗaya ubansu ɗaya.
Yanzu wancan kudiri da aka yi a majalisa
In ka duba kamar yanzu ai, yanzu bari faɗa maka, yanzu kamar CBN ne da commercial banks, babu masu kasara da tattalin arziki irin su, wasu ɗaya ubansu ɗaya, wanda CBN ɗin nan da NDIC ya kamata sa commercial banks ido. Yanzu sai ka ji wai banki yanzu a wannan musifa ba ya ci, na faɗa maka, ya sunansa, riba ta wurin 1 trillion, misali nake faɗa maka. In ka ɗauko NEC, NERC, za ka ga sun ɗaure wa Gencos da Discos gindi. Ka duba irin musifa, yau kwanan mu 5 babu wuta, misali nake faɗa maka. Haka za a kawo maka bill na ƙarya, na banza, na wofi. Misali kana gani su suke cewa ma a ƙara kuɗin wutar.
Wai honorable,
Misali nake nuna maka, in ka ɗauko NCC, ina faɗa maka duk wani regulatory agency. Saboda haka na faɗa maka, ina faɗa maka kawai masu mulki ne suke tashi, ka gane, kamar yadda ka ce wai gwamnan Niger ya tashi yayi.
Eh, zan zo wannan. Abin da nake nufi, shi a ɗan majalisa da ya tashi ga kudiri cewa lalle sai an rage kuɗin mai a mai da shi baya.
Go ahead, ina jin ka. To.
Abin ba zai yiwu ba.
Ina faɗa maka ya ba zai yiwu ba. Ai ba abin da ba zai yiwu ba. Duk waɗannan abubuwa da kaga ya faɗa, ka ɗauki wata kalma da doctor ya faɗa, artificial, duk abu ne aka ƙirƙire shi da gangan. Dan na faɗa maka daga ƙarshen ƙarshe su abin da suke so su tura, bari faɗa maka, ultimately shine na faɗa maka in masifa ta yi masifa, ko ba gane ba, da irin waɗannan abubuwa, ka gane, duk zai haifar maka da rashin tsaro da abubuwa. Saboda haka su abin da suke so daga ƙarshen ƙarshe ƙasar ta rushe, ka gane, ƙasa ce mai dukiya, ga dukiya a ƙasar, su zo na faɗa maka a banza su wawashe ƙasa, su wawashe dukiyar.
Allah ya kyauta.
Bari in faɗa maka example yanzu, kamar yanzu a ce kilogram ɗinka na lithium ɗinka, misali ya kamata 1 kilogram a baka $1 million, ka gane, shine a baka yanzu kamar biliyan 1.5, misali nake faɗa maka, ko biliyan 1 da biliyan 700. Amma yanzu an zo an baka kilo, an baka naira misali miliyan 5.
Subhanallah.
To yanzu fa yadda ake maka kenan.
Kamar sata ne ma.
Yau wato haka ake taiwa dukiyar.
Allah ya kyauta honorable, saboda lokaci.
Wato cikin sakan ɗaya, honorable, shi wannan ɗan majalisar da ya ce a da subsidy, baya majalisa ne sanda shugaban ƙasa ya ce subsidy has gone?
Bari je ga doctor.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, in dai ba karkatar da hankalin 'yan Najeriya shi ma ke son ya yi ba.
Suna yana zaune ake ta wannan ƙare-ƙare, ƙare. Shi ne nake faɗa. Of course mana.
Shi fa subsidy kuɗin tallafin dakon mai ne da ake sa shi a cikin kasafin kuɗi. Inda gaske suke yi, su gaya wa shugaban ƙasa kakka kuskura ka kawo kasafin kuɗin shekara mai kamawa har sai an dawo da subsidy a sa kuɗin a ciki. Shi ne fa kawai abin da za a yi. Nan da sati ɗaya, biyu, uku zai gabatar muku da kasafin kuɗi. Ku gaya mai matuƙar kasafin kuɗin ka ya shigo zauren majalisa sai muka buɗe ba mu ga nawa aka sa dan ba wa 'yan Najeriya subsidy na mai ba, to ba za mu karɓi kasafin kuɗin ba. Wannan fa ya kamata a ce.
Ko da rage kuɗin man ne ba.
A ai ka gane, yanzu duk abun fa ya zo da sauƙi.
Ko da abu ne.
Yanzu dai ba sun ce matatan man Alhaji Aliko Dangote za ta iya ba wa Najeriya adadin man da ake buƙata ba?
A rage kuɗin
Duk dai ƙaryar da ake yi, lita miliyan 50 ko miliyan 60 ake magana. To abu ne mai sauƙi, shi Alhaji Aliko Dangote ya faɗi daga nan matatan man ka har mai ya zo gidan mai, misali a nawa zai kama. Muƙaddara zai zo a 1,200. In dai dan talaka ake, tunda ba wani abu da ƙasar nan take wa talakawa, sai gwamnati ki ce za mu riƙa baka naira 500 500, in man ya zo a sai da shi naira 700 700. So abin da muke faɗa, distinguished or honorable member, abu ɗaya ne: in majalisa da gaske kuke yi, ku tura wa shugaban ƙasa cewa kada kasafin kuɗi ya zo zauren majalisa har sai an dawo da subsidy.
Dama da subsidy da maganar stabilization na naira.
Shikenan, abu mai sauƙi.
Sa sharadi a
Ka gane ai, wannan shine kawai abin da Yawa.
Da maganar naira.
To, a gurguje mu je wancan maganar ta Niger.
So tambayar da kai mun ta maganar ita Niger din.
Eh, takaita farashin kaya zai yiwu?
Shi wannan abu ne mai sauƙi. Ita wannan hukuma da aka yi za ta taimaka, ba iya maganar farashin kaya suke ba, za ta taimaka wajen abin da muke cewa hoarding, ɓoye kaya da gangan don a samu ƙarancinsa a ci ƙazamar riba.
Da ake
Inda gaske za su yi aikin wannan abin zai taimaka. Na biyu, wannan hukuma za ta taimaka wajen abin da ya shafi ingancin kayayyakin da ake sayarwa, wajen daƙile kayayyakin da sun yi expire a ɗebo su kasuwa a kawo su. Saboda haka amsa tambayar ka shine abin da ake son a yi ɗin zai yi, amma fa gwamnatin jihar ki sani baki isa ki ce kina son ki mun price control a matsayina na ɗan kasuwa ba. Dole ki shiga lamurana, dole harajin da nake biya a yi mun adalci, tax justice ɗaya kenan. In dai kina son ki price control, to 'yan kasuwan nan dole ki tsaya a yi musu adalci wajen haraji. Na biyu, in dai za ki price control, dole ki musu abin da bature ke ce one stop shop, ma'ana duk wani kuɗi da za su biya na haraji, CAC, mene, duk abin da za su yi ya zamanto akwai wani ofis guda ɗaya da in an je cikin ƙanƙanin lokaci za a yi ma wannan abin. In har gwamnati so kike yi price control ya yi, dole ne su samar da wutar lantarki Mai zaman kanta. In aka yi ire-iren waɗannan abubuwan, babu wani abu da ba zai yi ba. Amma baka taimake ni ba, baka san nawa na biya haraji ba, honorable, baka san nawa na biya kuɗin tsaro ba, ka gane, baka san nawa na biya kuɗin dakon kaya ba, baka san nawa na kashe wajen siyan diesel ba, ka ce wai price control. Dole ka shiga lamari na. Ina sake faɗa, Malam Muzammil, ka ƙara sanar da matasanmu, gwamnati ta ce matasa guda 2,000 za a ba su a daidaita sahu mai kafa ukun nan. Wanda yake son zai ci gajiya, ka sake karanta musu.
Ga website ɗin.
Yawwa.
www.youth.
Sai ka gaya musu da Hausa, na matasa ko?
Na matasa, youth.
Sai CNG.
Sai CNG, sai .ng.
NG.
Nan za a shiga.
Duk matashin da yake buƙata ka shiga, ba wahala ka wannan. Sai waɗanda za su koyi harkar walda. In mutum ya cike training ne na wata ɗaya, in ka tabbatar ka koya, za a baka kayan aiki da inji da waye da makamantan. Sai ya karanta musu shi ma.
Shi kuma www.msd.gov, V ba ta boy ba. GOV.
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 Dot.
Sai kuma .ng.
NG. To sai kuma kai wasu honorable nasu. Su kuma waɗanda suke so masu motoci
Honorable, zai ne bani shi ma?
Su koma CNG.
Eh, waɗanda suke son su conversion.
A musu conversion ko?
Zuwa CNG.
Kuma wani abun ban sha'awa fa, kuɗin za ka ɗan riƙa biya kaɗan kaɗan na installment ne.
Na CNG.
Duk da ni wancan fa abin da ya faru.
Sai dai biya mana ai.
Ni fa wancan abin da ya faru na jiya ya bani tsoro. Dama ni na yanke.
Wanne?
Ni na yanke.
Kamawa da wuta da mota ce.
Ko da wancan abin na jiya bai faru ba, ni dai ba zan yi ba har sai na ga shugaban ƙasar Najeriya da ko ina zuwa da gwamna da 'yan majalisu da duk wani mai faɗa a ji.
Motocin sun koma
Sai mun ga kun ɗauki motocin ku an muku conversion mun gani.
Gaskiya ne. Zuwa CNG.
Ba za ku zama 'yan ata'amurunan nasa a faɗa musu.
To, bara Bara a faɗa 'yan majalisa su
Ai, ya faɗa.
Yawwa, a faɗa musu kowa da kowa, duk wanda yake son zai canza motarsa.
Shi kuma G O C Okay, go ne?
Gashi nan. Kuma Go. Eh, go ne, sai CNG.
Okay, Go CNG.
.ng shi kaga ba ma wahala.
Eh, honorable, da bai za ka karkare.
Yawwa.
Abin da za mu karkare shine ba mu da wata ƙasa da wuce Najeriya.
Na'am.
Saboda haka kullum addu'a da muke wa Najeriya.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wataala ya ceci wannan ƙasar.
To Allah ya kawo sauƙi.
Ubangiji Allah ya ceci ƙasar mu, Allah ya kawo mana sauƙi.
To dokta, muna godiya, Allah ya saka da sai mako mai kama.
Ok, ni ba da abin da zan karkare, lokacin ya.
A to saka biyu.
A'a, bari sati mai zuwa idan an zo.
To Allah ya
Saboda ni karkarewar tawa tana da yawa ne. Allah ya nuna mana sati mai zuwa.
To a madadin honorable da kuma dokta, sai barista Umar Usman Dan Baito da kuma Kwamar Bello Basi da shi ma yake hutawa. Abba Haruna Idris yake tata sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi, amin sun ma'amin.